Shekara ta 1928, wanda ɗan ɗakan Katsina Alhaji ta gaba tawaga ce mai ɗumbin tarihi, tawaga ta gidan Doji, wanda shi ma Doji yana ɗaya daga cikin mutanen da suka taka rawa a ita wannan sarauta ko kuma a ita wannan masarauta ta Katsina, kasancewa shi ma na ɗaya daga cikin manyan manyan malamai. To mai girma Galadiman Katsina 11 Alhaji Muhammadu tare da sauran magatai na ita wannan masarauta, wanda kuma wannan gida mai gida kai shi yayi wannan sarauta ta Durbin Katsina, wanda daga gare ta ce Ubangiji Allah ya ɗaga lissafin shi ya zama sarkin Katsina tun daga riƙon da ya yi a shekara ta 1905 har zuwa shekara ta 1906, lokacin da wannan ɗa ne da ɗan Katsina kuma jika ga Mujaddadi Shehu, ɗaya daga cikin 'ya'yan sarkin Katsina Muhammadu Bello waɗanda suka taka rawa kuma ya riƙe masarautu da dama. Alhaji Baba Alhaji Baba Umar a haka yanzu shi ne ke wucewa saboda Alhaji Sani, wanda shi kuma ɗa ne ga Sarkin Katsina Ibrahim. Iya na Dabo, wanda shi ne jagora na wannan gida, wanda Iya na Dabo yana ɗaya daga cikin waɗanda suka taimaka wajen kare mutuncin wannan masarauta ta Katsina. Abdullahi Addu'a da ka ga makaman Katsina sabon naɗi da ji irin abubuwan da zaka ce dangane da abun nan. To alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kuma wannan bako ne mai kamar yadda muke gani, wannan tawaga ce ta hakimin Katsina, wato gidan Dodo. Kuma gwamnati kusan ka iya cewa ta matasa ta ake goma raɗa kafin ya zama jarumi.
Wanda kuma a halin yanzu yana ɗaya daga cikin manya-manyan jami'an gwamnati da mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda PhD ya naɗa. To tawaga ta gaba tawaga ce ita ma ta gidan Muhammadu Dikko, tawaga ta ɗan madamin Katsina Alhaji Usman Usman na Gwaggo, ɗaya shi ma daga cikin 'ya'yan marigayi sarkin Katsina Alhaji. Wanda lokutan baya da suka gabata a lokacin da duk ya dukan danganta wannan dangantaka tashi ga tsohon gwamnati ga watan Mayu wannan shekara ta 2023 ta cewa zai taka gagarumar rawa.
Zuwa 1944, lokacin da mai martaba Sarkin Katsina marigayi Isa Usman na Gogo ya shiga jagorancin wannan gida. Daga nan sai mai martaba Sarkin Katsina Alhaji Dr. Kabir Usman, wanda shi kuma ɗansa a Dr. Abdulrahman Kabir Usman shi yake a ainihin tafiyar da harkar a halin yanzu. A daga yanzu zuwa ɗan ƙanƙanin lokacin mai martaba sarki zai iso wannan wuri. A cikin tawagar mai martaba sarki akwai jerin gwano na ainihin mahaya da matafiya a ƙasa waɗanda ainihin suke ƙawata wannan babban ta mai martaba a sarki a duk lokacin da aka yi hawa makamancin wannan. Saboda haka a cikin wannan tawaga akwai ainihin sojoji ne dai duka na ainihin martabar mai martaba sarki da yake tafiya a halin yanzu. A mun ga tuta ya ce akwai sarkin tuta, akwai sarkin dogarai, akwai sarkin taushi a duka cikin wasu. Akwai ƴan koranto, akwai kuma ƴan ayaga. Bayan su akwai ƴan uniform wanda wannan ita ce tawaga ta ƴan uniform, wanda abokin aiki ya faɗa muku cewa an kwaikwayo irin wannan tsarin hawa ne daga ainihin masarautar Ingila, saboda dangantaka mai ƙarfin gaske da ke akwai tsakanin masarautar Ingila da masarautar. Bayan nan wurin kuma a cikin wannan tawaga har yanzu akwai tawagar sarkin takama na Sarkin Katsina, wanda shi ne ke jagorancin tawagar da ake cewa tawaga ta dawakin zage. Bayan mai takama na sarki akwai ainihin taguwa, sai kuma ainihin dawakin zagen suna bayan sa kamar yadda muke gani a halin yanzu sun fari ainihin shiga wannan gida na Sarkin Katsina wanda aka fi sani da gidan koyo. Har yanzu dai wannan dogon tawaga ta mai martaba sarki ita ce take tafe a halin yanzu. A ƙarƙashin jagorancin mai takamar Sarkin Katsina Muhammadu Ibrahim Sarki Sojaje suna tafe waɗanda kamar a ce convoy ne, wato na motocin da masu mulki a halin yanzu suke hawa domin ran gadin aiki da sauran ziyarce-ziyarce na masu mulki. Cikin wannan tawaga akwai ainihin 'yan baka wanda su ma suna tare da sarkin baka na mai martaba Sarkin Katsina kamar yadda muke gani. Ga sunan kowannen su da kwari da baka. To amma da yake duka waɗannan makamai ana amfani da su a da, kuma da su ne aka ci galaba har aka tabbatar da wannan masarauta tana da tarihi na irin abubuwan da suka gudana a can baya, ba domin a yi faɗa da su ba. To bayan waɗannan akwai har yanzu 'yan uniform waɗanda su ma wannan salo ne idan an kalli yadda ainihin sarautar Ingila take, musamman lokacin da aka yi naɗi na baya-bayan nan na sarkin Ingila Charles, wanda ya gaji mahaifiyarsa a sarauniyar Ingila a da ta rasu Elizabeth. Wato akwai irin waɗannan da ake kira ainihin riga da kwarkwara na masarautar Ingila. Akwai sarkin takuba har yanzu a cikin tawagar mai martaba sarki ƙarƙashin sarkin takuba, a su ma suna nan tafe. Akwai kuma sarkin gabi da jama'arsa, akwai uban dawaki Alhaji Ibrahim Ford daga